Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare ba Larabci ba ko bai halatta ba? A ce mutum bai jin Larabci, yana kuma so ya yi addu'a a sujada, shin ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare koma bayan Larabci, kaman Hausa ko Fulatanci ko Kanuri ko Yarbanci ko Ibranci ko Tangalanci ko wani abin da ya kama da haka, ko ma Turanci, kai ko Faransanci? Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare ba Larabci ba ko bai halatta ba? A ce mutum bai jin Larabci, yana kuma so ya yi addu'a a sujada, shin ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare koma bayan Larabci, kaman Hausa ko Fulatanci ko Kanuri ko Yarbanci ko Ibranci ko Tangalanci ko wani abin da ya kama da haka, ko ma Turanci, kai ko Faransanci? Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare ba Larabci ba ko bai halatta ba? A ce mutum bai jin Larabci, yana kuma so ya yi addu'a a sujada, shin ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare koma bayan Larabci, kaman Hausa ko Fulatanci ko Kanuri ko Yarbanci ko Ibranci ko Tangalanci ko wani abin da ya kama da haka, ko ma Turanci, kai ko Faransanci? Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare ba Larabci ba ko bai halatta ba? A ce mutum bai jin Larabci, yana kuma so ya yi addu'a a sujada, shin ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare koma bayan Larabci, kaman Hausa ko Fulatanci ko Kanuri ko Yarbanci ko Ibranci ko Tangalanci ko wani abin da ya kama da haka, ko ma Turanci, kai ko Faransanci? Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare ba Larabci ba ko bai halatta ba? A ce mutum bai jin Larabci, yana kuma so ya yi addu'a a sujada, shin ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare koma bayan Larabci, kaman Hausa ko Fulatanci ko Kanuri ko Yarbanci ko Ibranci ko Tangalanci ko wani abin da ya kama da haka, ko ma Turanci, kai ko Faransanci? Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare ba Larabci ba ko bai halatta ba? A ce mutum bai jin Larabci, yana kuma so ya yi addu'a a sujada, shin ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare koma bayan Larabci, kaman Hausa ko Fulatanci ko Kanuri ko Yarbanci ko Ibranci ko Tangalanci ko wani abin da ya kama da haka, ko ma Turanci, kai ko Faransanci? Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare ba Larabci ba ko bai halatta ba? A ce mutum bai jin Larabci, yana kuma so ya yi addu'a a sujada, shin ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare koma bayan Larabci, kaman Hausa ko Fulatanci ko Kanuri ko Yarbanci ko Ibranci ko Tangalanci ko wani abin da ya kama da haka, ko ma Turanci, kai ko Faransanci? Ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare ba Larabci ba ko bai halatta ba? A ce mutum bai jin Larabci, yana kuma so ya yi addu'a a sujada, shin ya halatta a yi addu'a a cikin sujada da wani yare koma bayan Larabci, kaman Hausa ko Fulatanci ko Kanuri ko Yarbanci ko Ibranci ko Tangalanci ko wani abin da ya kama da haka, ko ma Turanci, kai ko Faransanci?